Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To a gurguje muna neman alfarma ne, alfarmar da muke nema kuma muna neman alfarma don Gombe mu, ba wai muna neman alfarma ba ne don wanda abin ya faru da shi ba. Lallai ina kira mai girma gwamna, mai girma sarkin Gombe, mai girma minista Sa'idu Alƙali da dukkan wanda suke da alfarma a jihar Gombe da dukkan waɗanda masu ido ne da kwalli, muna neman a fito a taimaki Gombe a kuma ba wa Gombe gudumawa. Akwai wani abin da ya faru na ambasadanmu na Gombe wanda aka samu wata matsala a ma'aikatar da yake aiki, yana permanent secretary, kuma ambasada ne haifaffen ɗan Funakaye Bajoga ne. Muna neman alfarma ga dukkan manya da muka irga da waɗanda ba mu irga ba, dukkan wanda yake da gudumawa da zai bayar a cikin wannan dambarwar ya ba da ita ko don Gombe ba don shi ba. Duk da mun san cewa babu wata gudumawa da ya kawo wa Gombe, babu wani abun ci gaba da ya kawo wa Gombe, babu wasu graduate da za mu nuna a ce wannan yau a matsayinsa na ɗan ƙasa, ɗan Gombe, jinin Gombe, hatta a mahaifiyarsa idan aka ce a kawo mutum guda wanda ya moru da shi ko kuma wanda yau shi ma ya zamto mutum ko suka zamto mutane sanadiyansa, ni dai ban san ko ɗaya ba. Amma duk mu aje wannan a gefe, mu duba ita Gombe da kanta. Kar mu duba shi, kar mu duba damammakin da ya samu bai taimaki al'umma ba, kar mu duba waɗannan abubuwa da ya yi a kan wannan dama da Allah ya bashi na babu abin da za mu yi nuni da shi a matsayinsa na ɗanmu ya yi ambasada. Babu abin da za mu yi nuni da shi ta wurina, ban sani ba ko ta wurin wasu daban. Da haka kar a duba wannan, a duba Gombe, a yi kishin Gombe. Tunda a yau akwai wani wuri a cikin ƙasarmu, ƙasar Inyamuran nan, da sarakunansu da malamansu, ɗan ta'adda da ke kashe mutane, da wanda yake kira a tada zaune tsaye, da wanda yake kira a yi hayaniya, a ƙona station, a kashe ɗan sanda, a yi menene menene. Yau mun ga cewa da yake su can ɓangaren masu haɗin kai ne, masu son nasu ne, zuwa suke suna cewa a sake shi, ya yi kuskure ba zai ƙara ba. A can kwanakin baya a lokacin Janar Muhammadu Buhari sun samu Janar Muhammadu Buhari lokacin da yake shugaban ƙasa, sun ce wai yaranta ne, a yi haƙuri a basu, shi ba zai sake ba. To in dai har akwai wata sassa a ƙasar nan da za ta fito ta nemi cewa a sake ɗan ta'adda don ɗan ta'addan nan ɗanta ne, wanda hasali su kansu bai bar su ba. Su ‘yan ƙasan, manyan ƙasar, sarakunan ƙasar, hakiman ƙasar, fastocin ƙasar, su kansu gwamnonin da sauransu, su kansu bai bar su ba. Kuma su ma kansu ko da yaushe yana kira a kashe, a yanka, a ƙone. Yau sun fito suna cewa a ba su ɗansu, tun da dai ana nema wa ɗan ta'adda alfarma, mu kuma wannan ba ɗan ta'adda ba ne. Babu abin da ya haɗa shi da ta'addanci, bai san menene ta'addanci ba, amma ya samu don damar da ya samu bai taimaka ya ɗauki ɗan jiharsa ko da ɗan wanke-wanke a damar da Allah ya ba shi ba, direba, balantana a ce ya ɗauki graduate ya sama masa abin yi, don yana da waɗannan damammaki gaba ɗaya da nake irgawa. Kar a duba wannan rashin kirkinsa, rashin dattakunsa, rashin babu uwar da ya tsinana wa Gombe, babu uwar da ya tsinana wa inda ma aka haife shi, duk mu ajiye wannan a gefe. Don Allah manyan ƙasarmu, daga kan shi mai girma gwamna zuwa sarkin Gombe da duk wanda yake da ruwa da tsaki, hatta talaka shi ma in akwai gudumawar da zai bayar, irin yanda ni ma na samu dama nake ba da tawa gudumawa, iya gudumawar da zan iya bayarwa ne kenan. A yi haƙuri, kar a duba shi, a duba Gombe. Kar mu rasa wannan babbar kujera ta permanent secretary, kar a ce za a kore shi a matsayinsa na permanent secretary na wata ma'aikata daban. Kar a duba cewa ababe da ya yi gaba ɗaya, a yi haƙuri, a duba Gombe, a duba Gombe. Idan yau aka ce an kore shi, ba zai shafe cewa shi ɗan Gombe ba ne. Za a ce tsohon permanent secretary federal government wanda yake wata ma'aikata ta hulɗa da waje da menene da sauransu, cewa ɗan Gombe ne, an kore shi a ranan kaza, alif ɗari kaza da kaza da kaza. Dole dai Gombe nan sai ta shigo. A tarihinsa ya zamto ambasada, dole a matsayinsa na ambasada ɗin nan sai an ce Gombe Don dole idan aka kira full name ɗinsa za a ce ɗan wace jiha ce, sai Gombe, Gombe dole sai ya shigo daga ciki. Da haka manyanmu muna roƙo da a yi haƙuri, ɗan adam ne shi, ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Ko da wannan abu ya tabbata, a nema masa alfarma don Gombe. A duba Gombe ba don shi ba, saboda kar Gombe ta shiga tarihi gurɓatacce a kan shi. Ko ba mu isa mu canza cewa ɗan Gombe ba ne. To da haka da Allah manyanmu mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, kar mu duba shi, kar mu duba babu uwar da ya tsinana, kar mu duba babu wanda ya taimakawa, kar mu duba bai da abun nuni da za a ce wannan shi ya kawo. Duk mu ajiye wannan a Gombe, mu sako Gomben a gabanmu, mu ajiye wannan a gefe, mu sako Gomben a gabanmu. Wannan kuma a bar shi da halinsa. Amma dai da Allah a duba da kyau saboda Gombe, a duba da kyau saboda Gombe, a yi haƙuri ga dukkan wani babba da wannan abu ya ɓata masa rai na wannan wanda za ku duba cewa ko da wanda ya rubuta petition ɗin Bayarbe ne. Kuma ba su da buri illa su ga cewa an kori abin da ba nasu ba, tunda dai Bayarbiyar ya tsayawa. Idan da ɗan wurinsu ne, wannan lauyan da ya tsayawa Bayarbiyar nan, inda a wurinsu ne, duk da shi wannan da ya tsaya wannan Bayarbiyar ya tsaya mata ne ba don komai ba, saboda nuna ɓangaranci da kuma ganin cewa yarensu ne. Idan da Bayarbe ne ya yi wannan abun, wanda ya tsaya wannan Bayarbiyar shi zai fito ya yaƙi wanda ya shigar ƙara. Inda Bayarbiyar, inda ita shi inda Bayarbiya ne ko Bayarbe ne wannan abu ya faru da shi, aka ce an kai ga wannan mataki da matsayar, na tabbata shi zai fito ya yaƙi wannan abun saboda an taɓa Bayarbe ɗan uwansa. Mu ma mu yi amfani, tunda ana nuna ƙabilanci da ɓangaranci, mu ma ya kamata mu yi kishin namu kamar yadda suke kishin nasu. Ni na tabbata inda wannan abun a ɓangaren su ne, dawar haka ana nan ana caccaka tsinke, ba za su taɓa yadda ba, za su bari ba. Komin lalacewa, tunda ɗan ta'adda ma ɗaure mar gindi suke yi, kuma nema suke duk ta'addancin da ya a matsayin ba laifi ba ne domin ɗansu ne. To don haka manyanmu mu ma mu ringa kishin kayukanmu, mu ringa kishin namu irin wannan, mu ringa kishin namu irin wannan. Mu duba Gombe, mu duba Arewa da sauransu. Wanda ya kamata a ce ire-iren waɗannan abubuwan mu ma muna tsaye da ƙafafuwanmu a kansu. Amma mu Arewa gabaki ɗaya waɗannan abubuwan ba ma ɗaukan su wani iri. Irin duk tsuntsun da ya ja ruwa ya je can. To don haka ya kamata mu sake tsayawa, mu sake dagewa, mu ma mu nuna muna da haɗin kai, mu nuna mu ma muna son namu, tunda dai wannan namun ba ɗan ta'adda ba ne. Nasu ɗan ta'adda ma sun nemi a yi kaza, a sake shi. Wannan kuma da yake Bayarbiya ce, Bayarbe ne ɗan uwanta, wannan lauyan ya zo ya tsaya akan abin ya rubuta wannan petition ɗin saboda Yarbanci da ɓangaranci. Mu ma mu nuna ɗan uwanci, mu nuna namu ne Hausa Fulani, mu nuna namu ne Hausa Fulani. Da haka babu gudu, babu ja da baya, da yardar Allah za mu ci gaba da wayarwa, za mu ci gaba da kiran manyanmu na Arewa da ya kamata su fito su ringa yaƙan irin waɗannan abubuwa su ma a fili. Allah Ubangiji ya mana jagora, ya kawo mana ƙarshen jarabawa da muke ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ya kawo mana ƙarshen rashin tsaro, Allah ya kawo mana wannan talauci da yunwa da ake fama da shi, Allah kuma ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya kawo mana ci gaba ta inda muke tsammani da inda ba ma tsammani. Banda tsinuwa wa manya, a yi ta musu addu'a, domin addu'ar mu za ta amfana. Idan aka ce Allah tsine, to tsinuwar kanmu za ta ringa yin ribas tana dawowa, don mafi yawanci manyan nan ina ganin sai dai a lahira Allah zai kama su. Allah Ubangiji ya mana jagora duniya da lahira. Assalamu alaikum.